Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yan uwa, barkanmu da saduwa wannan lokaci. Wato wannan ɗan takaitaccen nasiha ce wanda nake so in yi ta zuwa ga yan uwanmu yan Tijjaniya, duk da kasancewan su suna kore mu da kasancewan mu yan uwansu na kusa. Amma mu hakan ba zai sa mu ƙi musu adalci ba ta fuskan kasancewansu yan uwanmu, don mun haɗu a abubuwa da yawa. Tun daga kan kalmatu shahada har kan rukunan musulunci da abubuwa makamantan haka. Wannan nasiha ce zan yi ta saboda akwai abin da ya kamata a ce sun gane kuma sun fahimta. Da abubuwan da muke yi muna yi ne ba don ko rudud, wani lokaci kalma zai zafi, ba don kuma ba saboda wani lokaci ana wuce in abin ya kai ga ana taɓa sunnan Annabi sosai yakan mana zafi. Allah da kanshi ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar ƙiyayyen wasu ya sa ku kasa musu adalci. Wannan adalcin shi yafi kusa da tsoron Allah. Abubuwa da ke faruwa tsakanin mu da 'yan Shi'a da 'yan Tijjaniya da mu 'yan Salafiya. Akwai muƙabala da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya je yayi, wanda galibi 'yan Tijjaniya suka riƙa goyon bayan 'yan Shi'a a kanmu, suka riƙa ba su mafaka, wanda kowa ya san wannan abin ba sabon abu ba ne, amma dai yana da kyau su gyara. Duk da saɓanin da ke tsakaninmu, Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifin, ba za a gushe ba, ba za su gushe ba suna saɓani. Duk da saɓanin da ke tsakaninmu da ku bai kai saɓanin da ke tsakaninmu da Shi'a ba. Tsakaninmu da Shi'a akwai bambanci da ya kai nisan sama da ƙasa. Kuma akwai abin da nake so su fahimta dangane da abin da ya shafi addini. Rikicin da muke yi da 'yan Shi'a da rudud da ake musu da maganganu da muke a kansu da muƙabala da tuhuma da kafircin da muke ganin suna yi karara, bai fa kai kafircin da ku da wasu daga cikin ku suke yi ba. Duk da aƙidar mu ba ma itiƙadin wai cewa Tijjaniyawa gaba ɗaya kafirai ne, babu shi cikin aƙidar mu. Sai dai duk wanda ya wani abu wanda ya saba ma dokar Allah da manzon Allah, to ko shakka babu ana iya masa hukunci daidai da littafin Allah da sunnar Annabi, imma ta bid'a ko ta kafirci. To abin da nake so shine, idan kuka duba tsakanin Rumawa da Farisawa lokacin da Allah ya saukar da suratul Rum, da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ce alif lam mim, ko Allah sai ce ghulibatur Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Sai Allah ya ce fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minun bi nasrillah yansuru man yasha wa huwa al-azizur rahim. Wa'ada Allah la yukhlifu Allahu wa'adahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Faqat wannan aya ta sauka ne dalilin rikicin da ke wato ainihin tsakanin Farisawa da Rumawa. Duk wanda ya san tarihi da yadda abin ya faru ya san cewa Farisawa su ne majusawa masu bautan wuta a wannan lokaci, Rumawa kuma su ne Ahlul kitabi. A lokacin da musulmai ba su da ƙarfin da za su iya yaƙi ko tamkini da wani isti'idad da suke da shi a wannan lokacin, sai zamanto su supporters ne. Sai musulmai suka duba wani lokacin da Annabi sahabbansa suka duba tsakanin Farisawa da Rumawa suwa suka fi kusa da su ta fuskan alaƙa ta addini ta bauta. Sai suka ga Rumawa suke kusa da su saboda su Ahlul kitabi ne, su kuma Farisawa ba su da littafi, mushrikai ne masu bautan wuta. Sai ya zamanto cewa an ci Farisa, Rumawa sun ci Farisawa da yaƙi, Farisawa sun ci Rumawa da yaƙi. Sai wannan ya ma Annabi da sahabbansa baki, ya bakanta musu rai saboda an taɓa wa'inda suke kusa da su, tare da cewa su ba musulmai ba ne a wannan lokacin, Ahlul kitabi ne.
Amma sai suka Allah sai ya gaya ma mu'minai cewa wa yawma izin fi adnal qulibatur rum, an yi galaba akan Romawa, fi adnal ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Bayan galaban da aka yi akan Romawa, to lalle za a yi galaba, za su zo su yi galaba akan Farisawa. Wa yawma izin Allah sai ce yafrahul mu'minuna, ranar mu'minai za su yi farin ciki. Kaga ba musulman ba ne ke yaki, wa'annan ahlul kitabi ne ke yaki, amma musulmai suna supporting din Ahlul kitabi saboda Ahlul kitabi sun fi kusa da su sama da wa'incan masu bautan wuta, ba su da littafi. Idan kuka duba wannan ƙiyasi ne, ƙiyasan ne wato akan al'amari da yake faruwa tsakanin mu salafawa da 'yan shi'a. Kamata ya ce 'yan Tijjaniya da sun san abin da ya kamata, sun san adalci, to kamata ya zamanto cewa idan za mu yaƙi 'yan shi'a ta fuskan dalili, kamata ya su zo a haɗa kai mu yaƙe su, mu bar wancan rikicin ta cikin gida tsakanin mu. Duka da mu da ku salafawa da 'yan Tijjaniya, wajen manhajut talaqqi namu waje ɗaya ne. Kun yarda da Qur'ani, mun yarda da Qur'ani. Kun yarda da wato ainihin hadisi Sahih Bukhari, Muslim, mun yarda da Sahih Bukhari da Muslim. Duka wannan littafan, Musnad Imam Ahmad da sauransu, duka a nan muke ɗauko hadisai mai ibada. Duk littafan fiqh da kuke yi shi muke karantawa. To ashe mun haɗa kan abubuwa da yawa wanda ku tazaranku da 'yan shi'a yana da nisa. Suna zagin Abubakar, suna zagin Umar, suna zagin matan Annabi. Duk kun san da wannan, alhali ku ba ku yarda da wannan ba. Mu kuma mu ma ba mu yarda da wannan ba. Me ya kamata mu yi? Ba sai mu kare mutuncin sahabbai da Annabi ba da matansa saboda mu haɗa kai da ku? Sai zamanto cewa kun canza abin, sai kuke haɗa kai da 'yan shi'a a yaƙe mu. Kuna fatan 'yan shi'a su yi nasara akan ba don kuma saboda wata adawa da kuke da shi akan mu, saboda mun ce shehunnanku suna kuskure, ko kuma ba ku yarda shehunnanku suna kuskure ba. Idan kuka duba aya ta biyu, Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ƙara faɗi makamancin haka cikin wata aya, ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku wala tajidannahum aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Allah sai ce zalika bi annahum minhum qissisina wa ruhbana wa zalika bi annahum la yastakbiruna. Allah madaukakin sarki ke cewa zaka samu wayanda suka fi tsananta adawa kan musulmai masu faɗin la ilaha illallah su ne Yahudawa da mushrikai. Zaka samu wanda kuma suka fi tsananta soyayya, suka fi kusa kusa, alaƙa suka fi kyau, Allah ce su ne wayanda suke ce su Kiristoci ne, Nasara ne. Kaga hatta ma a babun wayanda ba musulmai ba, Kiristoci sun fi kusa da mu sama da Yahudawa da mushrikai. To sai ku duba irin wannan ababin kiyasi, ababin adalci, a irin wa'annan abubuwa da ke faruwa, sai ku duba ku ga mu ɗin da mu da 'yan shi'a suwa suka fi kusa da ku, sai ku ga mu ne. Amma kun ɗauki adawa kun ɗora akan ba dan kuma saboda muna faɗin maganganu akan shehunnanku. To yana da kyau don Allah mutane barka yin adalci. Malam Abu Aisha ya je ya yi karatu akan wancan ɗan tsageren da ya maganganu marasa daɗi kan sunna da sharri, kuma ta bayyana, an haska, an gane kowaye, an gane jahili ne, an gane kuma bai karatu ba, kuma yana da buƙatar ya zauna gaban malamai karatu, ya koma ya daina ɗaukar littafi yana teach yourself. Addini ba a teach yourself, tsayawa ake a gaban malamai a koya. To da yadda abubuwa ke tafiya, yana da kyau mu gyara mu makama kiyamul laili, shi Allah subhanahu wata'ala sai ya mana wato ainihin taufiki da thabati. Wannan shine abin da nake ganin ya dace, kuma shine nasihata, kuma insha Allah ba za mu fasa gaya muku wannan gaskiyar ba. Kuma kullum abin da muke kai kenan, alkitabu was sunna. In ka fahimce mu ka bi mu, idan baka fahimce mu ba ka mana mummunan wato ainihin fahimta. Wannan muna fata Allah ya shirye da kai, Allah ya ganar da kai. Amma wallahi abin da kuke kuna ba mu mamaki, abin da kuke kuna ba mu mamaki, ko shakka babu, ko shakka babu. Sharri da kage duka ba shi ba ne. Ya zamanto mu taru gaba ɗaya mu duba kuskuren da ke cikin al'amarin ku gyara, mu ma in muna da kuskuren ku gaya mana za mu gyara. Amma abin da ke tafiya irin wa'annan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron gamuwarku da Allah. Matan annabi ba wasa ba ne, sahabban annabi ba wasa ba ne. Kun yadda a ci mutuncin sahabban annabi ku kasa fitowa a ba su, ku ba su kariya. Ci mutuncin matan manzo Allah ku kasa fitowa ku ba su kariya, amma a taɓa shehunan ku ku fito da gudu Ku ce ko an ci mutuncin shehunan ku, mutum mutumin annabi ne, ba a san annabi, ba a kaza, ba a kaza. Wannan bai dace ba, wallahi, wallahi, wallahi bai dace da ku ba. Yana da kyau ya zamanto cewa mu zamanto sahun wa'inda qad mata qaumun wa ma matat fadailuhum wa asha qaumun wa hum fi nas, kuma zamanto wa asha qaumun wa hum fi nas amwatun. Wannan shine nasihata, shine shawarata. Idan mutum ya ji ta mishi amfani, in bai ji ba wannan matsalar shi ji ba matsalan ba ne. Dan mu abin da muka sa a gaba za mu daina ba. Duk mutumin da ya zo ya goyi bayan yan shi'a akan zagin sahabbai da annabi da matan annabi, wallahi billahi alazim, na rantsi da Allah ba za mu raga mishi ba. Kowaye sai mun bata kanshi.